A jamhuriyar Nijar kuwa ana ci gaba da samun karuwar mutanen da ke kamuwa da cutar corona. A baya-bayan nan dai gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa cutar wadda ta tafi kwanakin baya a yanzu ta sake dawowa, kuma a kowane mako ana ganin ƙarin mutanen da suke kamuwa da ita. Daga Yamai ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da samun karuwar mutanen da ke kamuwa da cutar COVID-19, inda baya bayan nan ma musamman a ranar jiya kimanin mutum 12 suka harbu da cutar, biyar maza bakwai mata, daga ciki ɗaya rasa ransa. A jamhuriyar Nijar kin dai tun farkon barkewar annobar ta COVID-19 daga cikin mutum 171,411 da aka magwaji aka samu mutum 6,351 da suka harbu da cutar, yayin da 5,990 suka samu lafiya. 148 ke ci gaba da shan magani yanzu haka. Rai kwakwai mutu kwakwai, 213 ne suka kwanta dama ta dalilin kamuwa da wannan cuta tun daga barkewar annobar kawo yanzu. Lamarin na zuwa ne 'yan kwanaki bayan sanarwar hukumomin kiwon lafiyar ƙasar da ke bayyana dawowar wannan cuta. Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara shine ministan kiwon lafiyar ƙasa ta jamhuriyar Nijar, ya tabbatar da labarin dawowar cutar yana cewa.
Tsakanin sati wancan wanda ya shuɗe da sati wanga wanda ya huce, an samu ƙarin adadin, kamar in ce ma wancan sati, wannan sati an samu wajen kamar mutum 54 da sun ka kamu. Sati wanda ke bi mai an ka samu mutum 84. Cutar kenan tana nan.
Ministan ya kuma bayyana dalilan da suke tunanin su ne musabbabin waiwai da baya da wannan annoba ta COVID-19 ta yi a ƙasar, yana cewa.
Na farko sai mu ga wanga lokaci na sanyi da ya tunkaro. Na biyu, babban abun da muke sa tsammani, mutane kwata-kwata sun bar unhwani matakan kariya. A kasari wuri da za ka iska cunkoso, amma sai ka iske ko mutum ɗaya ko mutum biyu, mahi yawa dai ba su da wannan matakan kariya. Kuma hamma shaushawa wadda yau ƙasar ga babu jihar da babu ta, har yanzu ba mu samu da muke so ba. Ba mu samu da muke so ba saboda lalle an ci gaba game da shaushawa tun da bita da mun kai kamar kashi 7% da an kai ma shaushawa a faɗin Nijar. Mu ko muna son kakin shekara ta ƙare a ce mun kai kashi 30%.
Ministan ya kuma bayyana matakan kariyar da gwamnati ta riga ta ɗauka tun farkon ɓallar wannan annoba a ƙasar, yana mai kira ga mutane da su ci gaba da amfani da matakan, daga ciki akwai sa takunkumi, wanke hannuwa, yin shaushawar rigakafi da dai sauransu.